Sadaqallahu alazim. Sadatu manya-manyan malamanmu da manya-manyan shugabanninmu da manyan kalifofi da zakaru masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo daga sassan Najeriya da wasu ƙetare na Najeriya, assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Hakika zuwa nan ya iya haɗuwan shine albarka ɗin, ba wai sai mutum ya tofa wani abu ba, sabila da iya masoya sallallahu alaihi wasallama su haɗu junan su yi zumunta, zukata su gogu da juna, ya isa, ya isa duk abin da za a nema na albarka. Aka ce na yi kalma ɗaya ko kalma biyu da ke guri ne na manya-manyan malamai da manya-manyan baki. Alal hakika duk wanda zai yi magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to babban al'amari magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato girmansa ya wuce wato iyakancewa na tunanin yi magana ne gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya buɗe zuciyarsa dangane da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah Ubangiji ya yi manzan Allah cikin dukkanin halitta, kuma ya ba wa Annabi Muhammad abin da bai ba ma wani halitta ba, ya girmama shi, ya kambama shi. Ya ishe ka idan kana son ka san annabi, to duk abin da wani ya faɗa na yabo to bayan Alƙur'ani ne. Alƙur'ani kuma su ne maganganu na Ubangiji wanda da farko sifofin Ubangiji, ayatu haqqin minar rahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami. To a maganganun da Allah yayi wanda ba su da farko, wannan maganganu idan ka ji yanda Allah ya girmama manzon Allah to ya ishe ka dukkanin ishara akan girman manzon Allah ya buwayi kowa. Allah Ubangiji ya karrama shi, ya azzama shi, ya ajiye shi a burbushin da ba wani halittan da ya je kusa da wannan gurin. Ya ishe mu misali da wani daga cikin manzon Allah yake faɗa dangane da mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da zai nuna maka martaban annabi ya bambanta da martaban wani a cikin halitta. Duk annabawa lokacin da annabi ya tafi sammai sai aka nuna maka matsayi na kowane annabi. Wani aka ajiye shi a sama na ɗaya, a sama na biyu, wasu a sama na uku, wasu har zuwa sama na bakwai. Wanda yake sama na bakwai Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga nan mai tambaya zai tsaya yana tunanin to annabi kuma a ina aka ajiye masa matsayi, a ina zai tsaya shi, a ina aka ajiye shi? To kowa yana jira. Shine wani yake ce asrabika Allahu laylan iz mala'ikuhu war rusulu fil masjid al aqsa ala qadami lamma khatarta bihim iltafu bi sayyidihim kashuhubi bil badri aw kal jundi bil alami hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahin wa la yus'a ala qadami وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلم. يا إسرائيل الله ya nuna masa matsayin dukkanin annabawa, amma da ake jiran a ga ina ne matsayin annabi sai aka ce annabi ka ɗana kan al'arshi. Al'arshi shine matsayin al'arshi fas ya kai annabi Muhammadu, matsayinka shine al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka duba za mu ga girma ne da wani ba zai iya shi ba da bakinsa ba, wani ba zai iya riska da tunaninsa ba. Shine abin da ɗaya daga cikin zakaru wajen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya ce inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i, cikamakin annabawa ya annabawa biya'i. Sai wasu suke tambayan wannan ya'un ɗinkan menene shi? Sai aka ce malaman lissafi, malaman hisabul hisab, sai suka ce ya'un ɗin nan ma'anansa 10. Annabi Muhammadu ya fi annabawa da lamba 10. Sai aka ce to meye lamba 10? Sai aka ce ai Bahaushe ma da zai yi magana sai ya ce kowa tara yake bai cika 10. In ka ƙirga kana 10 zero ka, to zero ɗin nan duk wanda ba annabi Muhammadu ba bai kai ba. Wannan Yi shine malaman hisabul hisab din suke ce wannan wato ɗayan shine alifu tafrida. Wannan ɗayan yake idan ka zo ka ƙirga zuwa tara, ka ga lissafi ya tara. In ka ce tara sau biyu sai ya ce maka 18. In ka ɗayan da takwas ɗin sai ya koma tara. In ka ce tara sau uku sai ya ce 27. In ka haɗa biyun da bakwai sai ya tara. Haka za ka ga Annabi shine ya cika 10, babu wanda yake da kamala irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shine.